من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأخيار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka, mukan kawo muku shirye-shirye tare da ilimtarwa da faɗakarwa akan abubuwan da suka shafi magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai da sauran ilimomi da faɗakarwa. A yau muna son mu yi ma jama'a bayani ne dangane da wani nau'in sihiri wanda ake kira da sihirin hawatif. Ita wannan nau'in sihiri da yawa mutane kan yi fama da shi, amma ba su san nau'inta ba, ba su san irin wannan sihirin ba, ba su san yadda ake yi ba. Saboda haka muke ganin idan muka ma jama'a bayani zai ƙara ilimtar da jama'a kan wannan nau'in sihirin da yadda za a lalata shi. Shi sihirin hawatif wacce nau'in sihiri ne da ake tura ma mutum aljani, namiji ko mace, babba ko yaro. Shi wannan aljanin sai ya riƙa shagaltar da mutum a baccinsa ko a farke, sai ya riƙa zuwa masa da siffan dabbobi a cikin bacci, nau'o'in dabbobi dai duka gaba ɗaya, ko a farke ma ya ga dabba ko ya ga kamar mutum, amma kuma idan da wani na kusa da shi zai ga ba wannan mutum, kowa ba zai gani ba, shi kaɗai zai ga ga mutum kamar tare da shi. Kuma wani lokaci zai ga ga kamar mutum na tare da shi, wani lokaci dabba ko wani abu da zai riƙa zuwa mai haka da abubuwa dai haka da zai riƙa ɗan tsorata shi yana firgita shi. Daga cikin abin da sihirin hawatif yake yi shine wanda aka tura ma wannan aljanin zai riƙa jin kamar ana kiran sunan shi ko ana magana, kuma sai ya ji kamar a nesa ne ko a kusa ne, ya rasa dai daga ina ne maganan take fitowa. Abubuwa dai da dama wannan yakan sa mutum, in sihirin ya danganta da yadda ya ƙarfi ne da irin abubuwan da mutum zai riƙa gani ko ya ji, ko ya ga abu, ko ya ga abu, ko ya ji abu, ko ya ji magana ko abin nan, haka hawatif yake. Daga cikin alamominsa ko kuma yadda sihirin yake zuwa ma mutum shine zai riƙa mafalki mai ban tsoro. Abu na farko da zai riƙa ji kenan ya gane yana da sihirin hawatif. Sai abu na biyu, zai riƙa ji a mafarkinsa kamar wani na kiransa. Shi ma a arab ne, abubuwan da suke bijiro mai irin mai wannan sihirin kenan. Sai abu na uku, zai riƙa jin sauti na magana da shi kuma ba zai ga mutum ba. Zai riƙa jin ana magana shi amma ba zai ga mutum ba. Sai abu na huɗu, zai riƙa yawan waswasi, yawan shakka, kuma zai riƙa yawan zargi da shakka ga abokan shi ko matansa da sauran abokan shi da masoyan shi, sai ya riƙa shakka a kansu, yana waswasi. Ya danganta dai da girman wato sihiri ne. Wani ma zai iya abokin shi ya zo wajen shi amma bai gane shi, ko ya riƙa sa masa zargi da sauransu. Sannan daga cikin abubuwan da mai irin sihirin nan zai riƙa gani ko zai riƙa faruwa da shi, zai ga kaman gashi yana saman ice ko saman tsauni ko wani wuri mai tsayi, sai ga ya faɗo daga wannan wurin, ko kaman zai faɗo daga wannan wurin, ko ya ga dabbobi suna koran shi, suna kora shi, ko ya ga dabba ta biyo shi ko suna kora shi a cikin bacci. Wannan su ne ake kira a arab, abubuwan da suke bijirowa ga wanda yake da sihirin hawatif. Idan ka ga wannan abubuwa ko kai kana experiencing, kana jin waɗannan abubuwan, to alama kana fama da nau'in sihiri da ake kira sihirin hawatif. Abin da ya kamata mai wannan sihiri ya yi, ko wanda yake ba da magani a da ya shafi na musulunci ya ba da shawaran abubuwan da za a warware sihirin nan, shine na farko, Ana karanta ruƙiyya ga mara lafiya. Mun yi bayanin ayoyin ruƙiyya, mun sa su. Wani na iya karanta mutum, wani ana iya kuma sa sautin a riƙa karantawa ko ana saurara sau uku a yini. To idan ana sauraron wannan sihiri ɗin, mataki na farko kenan na lalata sihirar hawatif. Duk da cewa shi karanta ayoyi na ruƙa yana ma lalata dukkan wani nau'i na sihiri ko sauraron ayoyi na ruƙa. Sannan na biyu, idan mutum na sauraron shi ƙira'a ko ana karanta masa ruƙa, sai aka ga ya fara kururuwa ko yana ihu ko yana abin nan, to a iya yin magana da aljanin kai tsaye domin a bi hanyar da za a raba shi da wannan jinnu ɗin. Idan ko bai yi magana ba, ba wani alama da aka gani ga mara lafiyan, to a ba shi shawarwarin nan kaman guda da za mu kawo. Shawara na farko shine ya riƙa alwala kafin ya kwanta bacci. Abu na biyu, ya riƙa karanta ayatul kursiyu aƙalla so 100 da safe da yamma. Ya karanta ayatul kursiyu kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma, ko ya saurara. Mataki na uku shine ya riƙa karanta qul ya ayyuhal kafirun, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, ya yawaita karanta qul huwallahu, ya tofa, sannan ya riƙa shafe jikinsa da shi. Sannan ana ba mai irin wannan sihirin shawaran ya riƙa karanta suratul Saffat da safe, sannan ya riƙa saurara ko karanta suratul Dukhan idan zai kwanta bacci. Wancan ma yana iya zama karanta ko saurara haka ne. Sannan ana son ka karanta suratul Baqara ko ka saurari suratul Baqara kulli salasatul ayyam, duk bayan kwana 3. Har wayo ana karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih, har zuwa ƙarshe. Sannan idan mutum zai, in za ka kwanta bacci, sai ka ce bismillahi wada'atu jambi Allahumma ighfirli zambi wa ahsi shaytani wa fakka rihani waj'alni fi nadiya a'la. Ana karanta wannan idan za a kwanta bacci, shi ma domin samun lafiya da samun waraka daga wannan sihirin hawatif ɗin. Wannan kaɗan kenan daga cikin hanyoyi da ake bi a rabu da wannan sihiri ɗin. To sihiri na da wani abu, dukkan nau'in sihiri akwai mutane da dama sukan yi ta cewa ai su sun karɓi wancan maganin, sun yi kaza, sun yi magani amma ba su warke ba. To matsalar da ake samu shine ba sa ɗaukan tsawon lokaci suna amfani da magani ne. Wani kwana ɗaya zai yi sai ya bar amfani da maganin, in ya ji labarin wani kuma ya karɓo, wani sati ɗaya, wani sati biyu. Alhali shi matsala na sihiri ko na jinnu, wani lokaci ana wata 2 ana amfani da magani, wani ayi wata 3, wani ayi wata 6, wani shekara 1, wani shekara 2. Akwai wanda kafin ma a kai ga nasarar warware sihiri ana shekara 7 ana yin magani har a kai ga nasara. Saboda haka a nan abin da muke ba da shawara, kamar shi wannan mai sihirin hawatif, aƙalla kai wata kana amfani da maganin, daga nan ne za ka iya gane fa'idan maganin. Sauran ma wayanda suke fama da sihiri, kar a yi maganin ɗan ƙanƙanin lokaci a yi fatan cewa dole dole a samu nasara daidai ƙanƙanin lokacin nan. A'a, a yi ta yi ne a hankali za a kai ga nasara. Kar ka yi rauni, kar ka yi kasala, kar ka yanke ƙauna. Abin da yake ja mana kenan. Kamar yadda su masu sihirin ba su rauni, ba su yanke ƙauna ba, mu muka fi cancantuwa, mu da muke tare da Allah, mu da muke neman mafita wurin Allah, mu dage da magani har mu kai ga nasara. Da fatan 'yan uwa za su amfana da wa'annan 'yan gajerun bayanan da muka gabatar. Allah ta'ala ya amfana da mu gaba ɗaya. Da wa'annan 'yan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.